Kun ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Zahra da kanin labaran.
Wani direba ya afka da akori kura cikin dandazon jama'ar da ke bikin shigowar sabuwar shekara a garin New Orleans, inda ya kashe mutane 15 tare da jikkata wasu fiye da 35. Mahukunta a yankin Puntland mai cin gashin kanta da ke Somalia sun ce wasu 'yan ƙasashen waje takwas ne aka kashe sakamakon wani hari da mayaƙan Islama suka kai. Hare-haren da Isra'ila ta kai a arewaci da tsakiyar Gaza sun kashe Falasɗinawa aƙalla 17.
To, kanin labaran kenan. Bayan gano bayanan mutumin da ya kashe mutane 15 a New Orleans, hukumomin birnin sun ɗau matakan daɗa inganta tsaro.
Gwamnan jihar Louisiana Jeff Landry ya faɗa wa manema labarai cewa zai baiwa rundunar 'yan sandan tsaron ƙasa ta musamman National Guard Company mai yawan 'yan sanda 100 umarnin inganta tsaro a wurin wasan ƙwallon zarin ruga na kwaleji na Sugar Bowl da za a fara a filin wasan New Orleans Superdome.
Sannan za a ji abin da wasu 'yan Nijar ke cewa a game da sanarwar shugaban ƙasar Cote d'Ivoire na ficewar dakarun Faransa daga ƙasar.
Duk wanda ya sayar da abin da alaka tsakanin Abidjan da Paris ba zai yarda da wannan magana ba. Sai dai mun gani, abin da ni nake zargi shine wata strategy ta wata dabara ce ga Faransa.
A yau ma, kamar yadda muka saba a duk rana irin ta yau Alhamis, Alheri Grace Abdu na nan tafa da wani sabon shirin Domin Iyali. Amma duk wannan sai bayan Zahara ta fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Wani direba ya afka da motar a kura cikin dandazon jama'ar da ke bikin shigowar sabuwar shekara a garin New Orleans, sannan kuma ya buɗe wuta inda ya kashe mutane 15 tare da jikkata wasu fiye da 35. Hukumar FBI mai yaƙi da manyan laifuka a Amurka ta ce tana gudanar da bincike kan harin da ta kira a matsayin harin ta'addanci, kuma ta yi imanin cewa direban ba shi kaɗai ya yi aika-aikar ba. Alethea Duncan, mataimakiyar wakili ta musamman mai kula da ofishin FBI a New Orleans, a wani taron manema labarai ta ce ofishin yana binciken ɗaruruwan mutanen da ake zargi. Kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya bayar da rahoton sanarwar hukumar leƙen asirin 'yan sandan jihar Louisiana cewar masu bincike sun gano na'urori masu fashewa da yawa a cikin French Quarters. Sanarwar ta ce daga cikin na'urorin har da wasu bama-bamai guda biyu da aka ɓoye a cikin na'urorin sanyi, kuma an yi su ne yadda za a iya tayar da su daga nesa. Mahukunta a yankin Puntland mai cin gashin kanta da ke Somalia sun ce wasu 'yan ƙasashen waje takwas ne aka kashe sakamakon wani hari da mayaƙan Islama suka kai wa jami'an tsaro da sanyin safiyar ranar Talata. Jami'an tsaro da jami'an sansani sun bayar da rahoton cewa mazauna yankin sun ce harin ya faru ne bayan da wani ɗan kunar bakin wake ya kai hari a wani yanki na ƙauyen Darjale da ke tsaunukan gabas mai nisa da Puntland. A cikin wata sanarwar sauti da aka wallafa a kafar Telegram, Brigadier Janar Mahmud Muhammad Ahmad, mai magana da yawun hukumar tsaro ta Puntland, ya tabbatar da harin. Ahmad ya ce ƙungiyar 'yan ta'adda ta Daesh ce ta kai wa jami'an yaƙi da ta'addanci na Puntland a yankin Dirjale harin. Hare-haren da Isra'ila ta kai a arewaci da tsakiyar Gaza sun kashe Falasɗinawa akalla 17 a jiya Laraba, kamar yadda jami'an Falasɗinawa da kafafen yada labarai na cikin gida suka sanar. Ɗaya daga cikin hare-haren ya afka wani gida a yankin Jabaliya da ke arewacin Gaza, yayin da ɗaya kuma ya afka sansanin 'yan gudun hijira na Bureij da ke tsakiyar zirin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila bata ce uffan ba game da hare-haren, amma a jiya Laraba ta shaida al'umma da su fice daga yankin Bureij, inda ta ce daga can ne mayaƙan Hamas suke harba mata rokoki. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa ba Zahara za ta karanto mana sauran labaran, amma kafin nan za mu fara daga nan Amurka, inda mutane 15 suka mutu sannan wasu da dama suka ji rauni yayin da matukin wata motar a kori kura ya kutsa cikin jama'a da gangan yayin da suke murnar shiga sabuwar shekara a shahararren titin Bourbon a New Orleans. Ga Ibrahim Garba da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Federal authorities are calling the early morning New Year's Day attack in New Orleans an act of terrorism.
Mahukuntan tarayya sun ayyana al'amarin da ya faru cikin sa'o'in farko na sabuwar shekara a New Orleans da aikin ta'addanci.
The FBI has identified the suspect as 42-year-old Shamsud-Din Jabbar, a U.S.
Hukumar FBI ta bayyana wanda ake zargi a matsayin wani mutum Amurke mai suna Shamsuddin Jabbar mai shekaru 42, sannan tsohon soja daga jihar Texas.
citizen and Army veteran from Texas.
Ya makala tutar ƙungiyar ISIS a jikin motar akori-kurar da ya yi hayarta, wadda ya ratsa da ita wurin masu tafiya a kafa, sannan ya afka cikin jama'a.
He had attached an Islamic State flag to the trailer hitch of the rented pickup truck he drove around barriers onto the sidewalk and into the crowd.
Daga nan sai mutumin ya buɗe wa 'yan sanda wuta da bindiga, kana ya jikata jami'ai biyu kafin a harbe shi har lahira.
The man then began firing at police with a rifle, wounding two officers before he was shot dead.
Hukumomi sun ce an gano bama-bamai biyu a unguwar French Quarter da ke cikin birnin, sannan an gano wasu abubuwa da ake kyautata zaton na fashewa ne a cikin akori kurar.
Authorities say two bombs were found in the city's French Quarter, and other apparent explosive devices were found in the truck. Jabbar is not believed to have acted alone, according to the FBI, which says authorities are searching for other suspects.
Hukumar FBI ta ce ana kyautata zaton cewa ba Jabbar kaɗai ne ya kitsa kai wannan harin ba, don haka hukumomi sun ce suna neman sauran abokan tafiyarsa.
LaToya Cantrell is the mayor of New Orleans.
Latoya Cantrell ita ce magajiyar garin New Orleans.
And we will do everything that it takes to render real justice.
Latoya ta ce,
Za mu yi duk mai yiwuwa don ganin mun yi hukunci cikin adalci.
Gwamnan jihar Louisiana Jeff Landry ya faɗa wa manema labarai cewa zai bai wa rundunar 'yan sandan tsaron ƙasa ta musamman National Guard Company mai yawan 'yan sanda 100 umarnin inganta tsaro a wurin wasan ƙwallon zarin ruga na kwaleji na Sugar Bowl da za a fara a filin wasan New Orleans Superdome, wanda da za a yi a ranar farko ta sabuwar shekara amma aka ɗage.
Louisiana Governor Jeff Landry told reporters he is mobilizing a National Guard company of 100 military police to enhance security for Thursday's Sugar Bowl college football playoff game in the New Orleans Superdome, now postponed from New Year's Day.
A gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana fassarar rahoton Steve Herman. Yanzu ga Zahra da kashin labaran duniya na biyu.
Akalla mutane 10 ne, ciki har da ƙananan yara biyu, suka mutu yayin da wasu huɗu kuma suka samu raunuka a wani harbi da aka yi a jiya Laraba bayan wani fada a mashaya da ke a yammacin birnin Montenegrin, a cewar jami'ai, sannan kuma wanda ake zargi da yin harbin ya arce. Ministar harkokin cikin gida Danilo Saranovic a wani taron manema labarai ta ce 'yan sanda sun bayyana wanda ya harbin a matsayin Ako Martinovic mai shekaru 45, ya kashe mamallakin mashayar da ke birnin Cetinje da 'ya'yansa da kuma 'yan uwansa. Saranovic ta ce a halin yanzu mun mayar da hankali wajen kama shi. 'Yan sanda sun aike da dakaru na musamman domin nemo maharin a Cetinje, mai tazarar kilomita 30 daga arewa maso yammacin Podgorica, babban birnin ƙasar. A halin da ake ciki kuma, a jiya ne tsohon ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya yi murabus daga majalisar ƙasar. Gallant, wanda a lokuta da dama yake adawa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. A cikin wani jawabi da ya yi a jiya, Gallant ya ce an kore shi ne saboda kin yarda da ya yi kan buƙatar kawo ƙarshen daftarin baiwa Orthodox wuraren soji masu tsatsauran ra'ayi. Gallant ya ce,
כמו בשדה הקרב, כך גם בשירות הציבורי. יש רגעים בהם צריך לעצור, לקיים הערכת מצב ולבחור את כיוון הפעולה על מנת להגיע למטרות הנדרשות.
gwamnatin Isra'ila ƙarƙashin jagorancin Prime Minister da ministan tsaro da aka ƙaddamar da shirin ɗaukar ma'aikata wanda ya saɓawa buƙatun dakarun tsaro na IDF da ma'aikatan tsaron ƙasar.
כשר הביטחון לשעבר, אני אחראי לכל מה שאירע. מתחילת תפקידי בחודשים שלפני המלחמה ועד לסיום תפקידי בחלוף למעלה משנה מתחילת.
Ƙudurin yana nufin keɓe wasu wuraren aikin soji ga yawancin matasa mabiya ɗariƙar aƙidar Yahudawa. Ya ce ba zan amince da hakan ba.
Zahra Aminu Fage kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To yanzu kuma za mu taɓo batun diflomasiyyar ƙasashen renon Faransa da uwar goyonsu a ƙasar Cote d'Ivoire, wacce ta bayyana shirin ficewar dakarun Faransa daga ƙasar kafin ƙarshen watan nan na Janairun 2025. Matakin da ke zuwa a wani lokacin da shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya ba da sanarwar rufe sansanonin sojin ƙasashen waje a hukumance. Sai dai wasu 'yan Nijar na kallon abin tamkar wani tsari ne da ke ɓoye da wata manufa. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani cikin rahoton da wakilin Muryar Amurka Suleiman Mumuni Barma Ya aiko mana.
Da yake jawabin barka da sabuwar shekara wa al'ummar ƙasar ta kafafen labarai a jiya Talata, shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya sanar da shirin ficewar sojojin Faransa. Matakin da ya ce an ɗauke shi ne a ƙarƙashin wani tsarin tuntuɓa da fahimtar juna a tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu. A ra'ayin wani mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, Abdulrazak Hima, wannan ba zai rasa nasaba da kammalar ayyukan horon da ya kamata dakarun na Faransa su baiwa takwarorinsu na Cote d'Ivoire daidai da ajandar ainihi.
Rashin zuwa ma a ɗauki horo a ƙasashen Turai ko ƙasar Faransa da da sojojin mu za su yi karatu sai su ɗauki abin, kaga yanzu babu shi. Ko a ce su zo su zaka su ba mu horo, ko su ga yadda ake yaƙi su gwada mana to ga salon yaƙin da ake na zamani. Kaga duk wannan idan ana cewa suna janyewa ba za a yi faɗa mai ido ba. Bangaren kuma Cote d'Ivoire aka ta wataƙila su sun samu abin su ne. Tana Cote d'Ivoire yanzu ta kai matakin da za ta ita ta mallaki kanta na ta san cewa ga yadda kamata a yaƙi ko a zamana ba tare da wata sojoji ba na ƙasar waje, kuma abin ya ƙare sun.
Sojojin Faransa kimanin 600 ne ke girke a Cote d'Ivoire, inda suka shafa gomman shekaru a sansanin Port Bouet, kuma a cewar shugaba Ouattara za su fice daga ƙasar cikin tsari da darajta juna a watan nan na Janairun 2025. Yayin da tuni aka yanke shawarar damƙa komai na wannan sansani a hannun sojan Cote d'Ivoire. Sai dai Umaru Ibrahim Jamilu na cewa akwai wata manufar ɓoye bayan wannan al'amari.
Kowa ya san yadda Faransa ta yi uwa ta yi makarbiya ta ka Alassane Ouattara bisa iko, kuma har ya kai yau iya tashi bai da gida da ya wuce Faransa. Paris kawai cikin ƙasa Abidjan take. Ba zan taɓa yarda a ce mini ya haito rana ɗaya ya ce su tai su koma. Duk wanda ya sayar da abin da alaka tsakanin Abidjan da Paris ba zai yarda da wannan magana ba. Sai dai mun gani. Abin da ni nake zargi shine wata strategy ta wata dabara ce ga Faransa.
Faransa, wacce aka kori askarawanta daga Mali, Burkina Faso da Niger kafin daga bisani Chadi ta bisahu, na fuskantar koma bayan hulɗar diflomasiya da ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka. Domin kwatsam shi ma shugaba Basiru Diomaye Faye na Senegal a jawabin barka da shekarar 2025 ya sanar da ɗaukar matakin rufe dukkan sansanonin sojan ƙasashen waje a ƙasar, matakin da ko shakka babu ke shafar Faransa.
Sabon shugaban kasa Diomaye Faye da shi da Prime Minister shi Usman Sonko tun cikin kamfai sun nuna, tun kafin a ta zaɓi ma sun nuna ba su da buƙatar sojojin Faransa a ƙasar su. Wannan ina iya yarda da ta.
Muna sa ran hakan zai zama alheri, kuma Allah ya sa alheri ne wanda za ya tabbata.
Yanzu dai masu bin diddigin al'amuran tsaro da siyasar ƙasa da ƙasa sun zuba ido domin ganin yadda za ta kaya, a bisa la'akari da wasu bayanan da ke cewa Faransa bata fice kwata-kwata ba. Hasali ma ta fara shirin bullo da sabon salon ajiye dakarunta a wasu ƙasashe sama da 10 na nahiyar Afirka, cikin wani yanayin da ba kowa ke iya fahimtar abin da ke faruwa ba. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Barma da wannan rahoto. To kada dai a sha'afa, sashen Hausa na Muryar Amurka ake sauraro kai tsaye daga birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu ta tashar mu ta VOA Africa mita 200.5 zangon FM. Bayan nan kuma ana iya sauraron mu a adireshin mu na yanar gizo a www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya. Yanzu ga shirinmu na gaba.
An ji jiki, sojoji sun kawo bisa kan karaga, sun hiddo mana abar dama da mun san da shi ba. Yanzu kuma saura mun san da shi, kuma harkokin nazar babu canji.
Tsaro, a harkar tsaro, ka ji nan garin an ce an kama ma'ikwanta, ka ga mai gari an ce an yanka shi, ka ji an ce an tahi da 'yan gari gaba ɗaya, an tahi da dabbobinsu, an hana su kin kiwo, an hana su noma. To ina rayuwa take?
Abun da muke fata ga gwamnati, a ci gaba da ɗaukan matakai domin kawo muna sauƙi cikin abun da shahi harkan abubuwa na buƙatun rayuwa.
Masu saurara, Assalamu alaikum, barkanmu kuma da saduwa da ku a yau Alhamis ta farko a shekara ta 2025, da fatar an shekara lafiya. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kowane ɗan adam yakan shiga sabuwar shekara da kyakkyawar fata da kuma burin samun rayuwa mai inganci, yayin da yakan ƙudurta cimma wani buri na rayuwa. A ɓangaren shugabanci kuma, al'umma kan bayyana fatar ganin shugabanni sun kula da matsaloli da suka addabe su. Kamar yadda muka saba kowane farkon shekara, shirin Domin Iyali ya nemi jin yadda aka shekara da kuma inda al'umma ke buƙata hukumomi su mai da hankali a kai domin inganta rayuwar iyali da ci gaban ƙasa. Bari mu faro takon daga Jamhuriyar Nijar, inda banda tsadar rayuwa, al'umma ke neman ganin gwamnatin sojan ƙasar ta ƙara ɗaukar ƙwararan matakai domin shawo kan matsalar tsaro.
Sunana Lauli Tsalha, ina birnin Niamey da zama. To sai mu ce alhamdulillah, tunda shi ka san lamari duka na Ubangiji, gode ma Allah ya kamata a yi. A matsayinmu na masu iyali daidai gwargwado, lalle an yi ta gamuwa da abubuwa kala-kala na tahiyar da rayuwa. Duk da yake abu ne wanda ya zama turuwan dare gama gari. In ka ɗauki ba ma wai nan yankin Nijar ba, kamar ƙasashe duka mahi yawa ana cikin wannan halin. Fannoni misali na harkar makarantu, harkoki na yau da gobe, dole magidanci kullum su ne gaban shi, babu babban nauyi da yake kamar muhalli. Tsadar rayuwa tsakanin yadda 'yan kasuwa ke ba da farashin da suka ga dama, kuma ba irin yadda wani bi suke tsaido magana da gwamnati ba, tunda kaga wani bi gwamnati ya ɗauki mataki cewa abu kaza, misali mu ɗauki shinkafa, akwai lokacin da aka ce shinkafa mai adadi kaza, mai lamba kaza, za a saida ta kaza, amma in ka zo wajen sayan baka samun ta haka nan. To sai ka rasa, wani bi ɗan kasuwa sai ya ga magana shi daban, kuma shi gwamnati ma sai ya do magana shi daban. To kai talaka da kai ne ke da buƙata, kai ne ke ci, to babu yadda za ka, duk yadda abun ya zo maka sai kai haƙuri ka amshe shi haka nan.
Ni dai suna na Hajiya Hafsu, ni ta jihar Diffa ce. Rayuwa ka yi alhamdulillah za a ca, tun da dai kowa da ya san abin da Nijar muke ciki cikin wannan shekarar ta wuce. Non seulement muna cikin hatsarin 'yan Boko Haram, bale da ni ta Diffa ce. Kenan muna cikin wannan hatsarin, in ce ma zan mana yanzu ƙasa gaba ɗaya. Kuma bayan wannan akwai lokacin damana ba ta yi kyau ba, kenan shiga waccan damanar da aka yi ambaliya ta ruwa, abinci ruwa duk ya ta yi da shi ma wani yana cikin yana shi kai dai al'amarin bai yi daɗi ba. To abu na al'amari na Ubangiji, muku sai godiya. To kenan bisa wannan godiyar muke zaune har bisa Ubangiji Allah kamo ƙarshen waga shekara.
Sunana Madan Jeff Baraka. 2024 sai mu ce alhamdulillah, da mu da iyalanmu, kan mazan, kan matan, kan yaran, kan gaba ɗaya ma duka ma dai ƙasa gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, wannan shekara tunda dai ta ƙare sai kaɗai mu ce alhamdulillahi. Wani a koma wani tashin tashi na ba za a yi ba, mai kowa ya ji a jikin shi wannan shekara kai alhamdulillahi. To kuma Allah ya tabbata mana da alheri.
Kamar simi-simi ne za a iya cewa aka yi fama da su wanda na matsaloli ne wanda za a iya cewa sai dai hamdala?
Babu abin da ya kai tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa ka gani sai a ce sai hamdala. Akwai tsaro, a harkar tsaro ka ji nan garin an ce an kama ma'ikwanta, ka ga mai gari an ce an yanka shi, ka ji an ce an tahi da 'yan gari gaba ɗaya, an tahi da dabbobinsu, an hana su kin kiwo, an hana su noma. To ina rayuwa take?
Na bukatun na musamman waɗanda na mata ne da yara, waɗanda abubuwa ne ke ganin ya kamata lalle a ce an yi su domin inganta rayuwar mata da yara a bana?
Mace ita ce gida, mace ita ce, kamar yadda ake faɗi, éduquer une femme c'est éduquer une nation. To haka ne, yau in an mace tana cikin jin daɗi, to kowa na cikin jin daɗi. Tunda yau mace a gida in babu lahiya, yau in ɗanta bai da lahiya ita ce bata lahiya, mijinta bai da lahiya ita ce bata lahiya, wani ke da kwai ba, duka haka ne. Kenan yanzu menene, mata ya kamata a san da mu, a dama da mu, a ɗauka duk wani abu da za a yi, a san da mace tana nan. Kuma in babu mace abin nan bai yiwa. Aka ce derrière chaque grand homme il y a une dame.
Wato duk yadda namiji ya kai ya kawo, akwai wata mace da ke dafa masa baya.
Ba dafa mishi duk babu ne, tunda hannu biyu ne ke cuɗin juna. Yau duk namiji irin ƙabar da zai, irin wanda zai abin da zai, yau in babu mace bai iya. Dan saboda haka kenan ya kamata mu mata a san matsayin mu a cikin ƙasar nan. In a yawa ne, in aka duba in ka'ida an duba miki da sun kidaya ta gwada mun yi maza yawa. To kenan ya kamata wannan mu da muka hiya wannan a ba mu wurin mu yanda ya kamata. Mu ne ke tarbiyyar da yara, mu ne ke tahiya wahalar yara. Duk wani talauci akan mace yake, tunda ce aka yi talauci ma da man huskar shi ta mace ce. To ka gani kenan a yi abin da Mata za su ji daɗi don rayuwa ta yi daɗi a duka ƙasa.
Suna na Usman Ibrahim, magidanci kuma mazamni cikin birnin Yamai. To gaskiya shekara ga ta 2024 an ji jiki ƙwarai, don gaskiya ga lokacin nan komai bai taɓuwa. Lokacin ikon siyasa an ji jiki, sojoji sun kawo bisa kan karaga, sun hiddo mana abar dama da mun san da shi ba. Yanzu kuma saura mun san da shi, kuma harkokin nan babu canji. Har yanzu babu canji gaskiya. Dan gaskiya kan kasuwa da masu aiki hannu mai yiwuwa kowa kuka na shi kai. Yanzu abin da an ka tina maka bida gaskiya. Shekarar bana ka abin da ka tina an ka bida.
Kamar misali simi-simi ne za a iya cewa sun ɗan yi wuya?
To abin da sun kai suna da dama dama. Tun da nan da mai yiwuwa abin da muka rayuwa da shi, abin da an ka saba da yana daga shinkafa, masara, gero, su da yana aka yi. Mai yawa ma abin da ka bata min dare ni gaskiya, abincin na muka noma cikin Nijar ma ba isa mu. Abincin na muka noma ma ba isa mu. Tun na ƙaramin misali, ga gero muna noma, ga wake muna noma, ga masara, mai yawa ma mu kankan ba su isa mu. Yanzu in kaka ta kama na sai da tiya hatsi dala 80, dala 100. Gabarar ce na tiya hatsi ta kawo wajen shekara 50. Kenan gaskiya abun da shekara bara an ji jiki.